Matasa mata, mu yi sana'a, mu yi ilimi, mu samu mu yi aure. Shine burin mu mata matasa.
Kamar mu ya mu mata, muna neman musamman tallafi game da iyaye da shugaba. Muna neman mu samu aiki, mu yi aure. Shi muke nema mu ya mu matasa. Salamu alaikum.
Burin matasa yanzu abin duniya ne. Matasa yanzu sai a yi ta addu'a kawai, don sani don fa ba abin da ya fi addu'a. Don matasa yanzu nan suna so su sa kan su a inda Allah bai kai su ba. Bon, ba abin da zan faɗa, Allah gane da mu kawai. Duniyan nan ya zama yadda ya zama. Yara yanzu ba respect, ba komai. Duk wannan duk matsala ne. Faut ka lemi a yi bincike a san yadda za a yi, yadda za a yi kuma solution roƙon Allah ne, shine kawai solution. Shi kenan magana na.
Yau kam abin da muke ciki, matsalan manya ba su taimaka ma matasa. Don na lura na ga wasu yaran da suke sace-sace a wajen nan don ba su da aikin yi ne. Da za a taimaka musu, a samo musu aikin yi, gaskiya wannan abin zai taimake su kuma zai taimaki zango sosai. Don mu da su duk ɗaya ne. Matasa yau suna da matsalan taimako da bayi musu. Il faut que manya na taimaka ma matasa. Shine kawai abin da zan iya faɗa.
Mun matasa, kowane matashi na so ya ga ya ci gaba. Kowa so yake ya ci gaba. Ba wanda yake so a ce yau nan baya da komai. Kowa na so a ce ya ci gaba. Damuwan matashi ya samu sana'a, sana'a, ya samu abin kanshi, abin da zai ce gashi yana gadara da shi, wannan nashi ne. Shine damuwan matashi. Abin da matasa suke buƙata kenan.
Nake son faɗa sabida matasa, kowa da yawa na so su yi rayuwar waje. Yanzu abin da ya damu su fara neman sana'a. In kana da aiki, in kana nema, ko me za ka yi. Kamar su shaye-shaye na duk kayan ɓata lokaci ne. Su shishan da yara suke sha yanzu ga su bar gashi a tsatse, duk wannan sungullan banza ne. Su nutsu kawai, su nutsu kawai, su zo suna neman kuɗi kamar da muke nema. Mu ma za mu ɗauki wani hanya, za mu shiga wani hanya. Amma kaga a rana muke, muna neman dala 2, dala 5. Shi ne za ka tara halakka ne, ko dala 1 ne, wannan naka ne. Amma kaga kayan banza, ka je ka saci na wane, ka ɗauki na wane, ka yi kaza, duk wannan sungullan banza ne. Ni shi kenan da nake son faɗa gurin makasa.
Da nake gani a Carrefour mu, a hanyar mu nan, kowa kowa na da sana'an shi, ko kowa ya fito nema, don kowa da hanyar shi da yake ɗauka. Don akwai masu bol a Kalakuta bayan nan, kuma akwai masu aikin ƙarfe, akwai masu aikin bateri. Kowa da sana'an shi, kuma kowa na samu abin da yake
Allah yake bashi.
Yawwa, Allah ya bashi, Allah wanda Allah yake bashi. Don alhamdulillah, don Carrefour mu nan na da albarka.
Allah ya taimake.
Allah ya taimako kowa.
Dai bukatan mu matasa, ba mu son aiki. Kaga dai matasa sun tashi sun soma sace-sace, ba su son aiki, shine kawai matsala. Amma da gwamnati za ta taimaka mana mu matasa, ta taimaka mana da kayan aiki saboda mu dinga aiki, muna jawo 'yan uwanmu a jiki, su ma suna ganin yadda muke yi, taima abu zai iya canjuwa.
Assalamu alaikum. Mu dai ba abin da za mu iya cewa dai, shi dai mu ce alhamdulillah. Komai za ka fara, ka fara da godiyan Allah. Don komai ka fara sa Allah a gaba. Abin da ni zan faɗa ma matasa shine abu ɗaya ne. Mu matasa muna da besoin manyanmu su tallafa mana na cin gaba. Yau matasa, in aka ga matasa na barna, rashin aikin yi ne. Amma in akwai masu tallafawa, masu taimako, duk za a samu zaman lafiya, ba za a samu Ba za a samu ɗan kucikucin abubuwan da yake faruwa ga matasa ba. Mu dai abu ɗaya ne dai, Allah ya turo mana dai wanda za su tallafa mana dai. Haza wassalam.
Salamu alaikum. Matasa dai na yanzu dai na ga suna mayar da hankali a addini da kuma makaranta ta boko na nasara. Ta wannan ɓangaren kan, alhamdulillah, yanzu duk wani jeune da ya soma tashi dai, matsalan shi dai ya nemi ilimi ne, da na Muhammadiya da na nasara. Su suna ƙoƙari, su suna hidima, suna da himma a kan wannan. Abin da zan faɗa shi dai, Allah ya taimako kuma Allah ya ba da sa'a.
Abin da nawa gani ta zango kam, abin da za a iya faɗa tukun na farko, éducation ne. Puisque mais éducation, ba wai iyaye ba su ba ma yara éducation ba ne. Ana ba da yara éducation, mais ba su tafiya su yi sukulu. In ka duba ka gani yanzu, a ce brique kamar jijiyan Kamaru take, amma rabin 'yan brique ba za ka ga ɗan brique a cikin gwamnati ba. Mu kuma abin da muke so gobe mu zama kenan, mu ne masu gwamnatin Kamaru. To shine abin faɗa. Don a sa yara su koma sukulu, Allah a yi iyaka, kuma a samu irin manyan da muke da shi, su leader da muke da shi a nan zango, su samu suna taimaka ma matasa. Shine abin. A duba ga Garfawa, Garfi da in yayi su samu position gwamnati, nan da nan da yawa sun shiga cikin asalinsa. Amma namu mutum shi ce shi kaɗai zai ci, to har a yaushe? Ka cuɗe ni in cuɗe ka ne. Haka ne dai, abin faɗa kenan.
To, a tafiyan da muke nan, kowa dai ya san menene damuwan matasa. Matasa matsalansu yanzu haka an yi boko ba aiki. Mafi yawancin matasa wannan shine matsalansu.
Matasa na bukatan abu da yawa. Matasa na bukatan al'amari kamar ɓangaren aiki da masu soutenir su a ɓangaren aiki, domin mutum zai iya ya samu formation comme ɗinki, donc abin da ya proposer kamar su kwalliya duka, bon, ya iya quand même, mais yana gida ba wanda zai iya ya soutenir shi domin ya samu a buɗe atelier, donc quelque chose comme ça, ba wato wanda zai soutenir shi vis-à-vis que iyayenmu su ma fama suke yi. Donc kaga bara mutum ba ya koyi aiki ya zo kuma ya ce iyaye su buɗe mishi shago ba. Donc muna besoin que manyanmu su aider mu à ce niveau quand même.
To a gaskiya dai akwai magana. In an ce me ke damun matasa, abubuwa na da yawa. Akwai aiki dai kan gaskiya, ga ayyuka na da yawa a gari. Matasan ba su so su yi, sun fi son kuɗi mai sauƙi. Kuɗi mai sauƙi, a je a samu kuɗi mai sauƙi ba tare da an wahala ba. Shi ke damun wasu matasan, domin ayyuka ne kan sai dai wanda baka zaɓi ba. Akwai ayyuka, sai dai in baka so ba wallahi.
Dan uwana ya fara bayani ɗazun nan, matasa da yawa suna wato rashin aikin yi. Za ka samu matasa da yawa sun yi makaranta, suna takardun sukulu, amma babu aiki. Kuma gaskiya, ka san gaskiya mu faɗe ta, muna da su leader da za su iya su taimaka ma matasa, to amma kuma ba su rôle su. Sai ka ga mutum yana da niveau, ko a ce niveau mai kyau, yana so ko ya poursuivre wani formation, to iyaye ba su da kuɗi. Kuma leader mu suna nan za su taimaka, sai ga an yi watsi da wannan. Kuma da za su iya su yi investir akan wannan matasan in, sai ga anguwa ya ci gaba sosai, an tashi. Kaga damuwan da muke ciki kenan. To shi sa kake gani yawancin matasa waɗansu sai ga ana shaye-shaye, ba aikin yi. Kaga mutane yanzu duk wani abin da ya zo sai a ce za a runguma kawai saboda a samu kuɗi. Donc c'est un peu ça.
Burin matasa a yau shine mu ga matasanmu, musamman mata, sun yi karatu. Kuma burin mu mata yanzu mu ga 'yan uwanmu mata sun yi aure. Wannan kuma ba zai ci gaba ba sai idan iyayenmu sun taimaka mana da gwamnati ma sun taimaka mana. Hakan ba zai yiwu ba sai da su, domin mu ba za mu iya wannan ba. Kuma dole ne wannan Ya dosa yi a cikin gari, domin mu ga kowa na ci gaba a rayuwan shi na batun musamman ma aure da yanzu kowa yake da bukatan yin wannan. Kowa na da bukatan ya ga shi ma ya yi aure, domin in ba taimaka mana ta gida ba, waje ma ba za su ce za su taimaka mana, tun da gida ma ba su taimaka mana ba. Kuma yanzu burinmu mu gani an sa mana, Abdullahi Sa'adu ya kawo mana décodeur cikinmu, domin a wani shashin ta wani ɓaryan câble ba ma samu mu gani. Kuma wannan Hausa Bakwai in yana nishaɗantar da mu, yana faɗakar da mu, kuma muna jin daɗinsa domin ci gabanmu ne a duk al'umma.